Distinguish, mutane ana ta raɗe raɗin cewa wai gwamnoni da shugaban jam'iyya na APC za su yi wa Kano tsinke don tabbatar da maguɗi su ƙwace wa Abba zaɓensa. Me za ka ce dangane da wannan?
A Najeriya muna da jiha 36. To ina roƙon, tunda jiha 36 muke da ita a Najeriya, gwamnonin jiha 35 ku zo ku haɗu a jihar Kano. Mun fi ƙarfinku, mun fi ƙarfin tunaninku, mun fi ƙarfin dabararku, mun fi ƙarfin kimarku, mun fi ƙarfin hankalinku. Billahi lazi la ilaha illa huwa, a jiha 36 da muke da ita a Najeriya, gwamnonin jiha 35 ku zo ku taru a Kano, wallahi sai mun kai ku ƙasa da ƙarfin Allah. Ba ku san komai ba, ba ku san komai ba. Duk wanda ya zo ya sa mana baki a harkar jihar Kano, wallahi mun sa idan mu kwalli. Mun daina ganin girman duk wanda bai da girma, mun daina jin kunya duk wanda bai jin kunya, mun daina ganin darajar wanda bai.
Distinguish Sanata Mara Gafaka, a mutane suna ta raɗe raɗin cewa Abba ba shi da ƙarfi, Abba ba shi da mulki, Abba ba shi da gata, saboda haka su suke da ƙarfi, suke da gata har a sama. Me za ka iya cewa dangane da wannan?
Wannan maganar da suke cewa Abba bai da ƙarfi, gaskiya ne, Abba ba shi da ƙarfi. Ni ba ni da ƙarfi. Abba ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ba shi da ƙarfi. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ba shi da ƙarfi. Al'ummar jihar Kano ba su da ƙarfi. Ƙarfin Allah muka riƙe, mun riƙe Allah, mun riƙe manzon Allah. Allah ya turo mana mala'iku su zo su tara gabas da yamma, su tara kudu, su tara arewa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda ba mu da ƙarfin nan sai ƙarfin Allah. Duk wanda ya tunkaro mu, wallahi sai mun zubar da shi. Kuma ina faɗa, a jiha 36 da muke da ita, gwamnonin jiha 35 su zo Kano, mun fi ƙarfin su, wallahi sai mun musu wulakancin da har abada ba za su sake tunanin su zo Kano ba.